Fulaninmu Bororo na daji, kun zo a kasan nan, ku 'yan uwanmu ne, mun yadda ku 'yan uwanmu ne, mun muku maraba. To ina son tambaye ku, mu kan musulmi ne, ku kuma da kuka zo 'yan uwanmu musulmi ne ko ku ba musulmai ba? Dole ku ba da wannan amsa. Ɗaya, in ku musulmai ne, to ku zauna daji, ku zo kuna ɗaukan mu ɗaya ɗaya sai mun ba da kuɗi, ku daina. Don wannan Allah bai yarda da shi ba. In kuma ku ba musulmai ba ne, ku gaya mana. Mun yi faɗa da kafiran da, za mu yi da na yanzu. Don haka duk wani Bororo a kasan nan, daga yau ya kirga, na bashi kwana 30. Idan an ci gaba da zuwa gari a kama mu a kashe, ku kuma ba ku fito kuka tsaya kuka faɗa da wanda wannan yake yi ba, to mu kuma za mu ja layi. Duk inda muka sami Bororo za mu kashe shi. Ba za mu tambayi sunansa ba, ba za mu tambayi abin da ya kawo shi ba, ba za mu tambayi inda yake ba. In za mu kare, mu kare, amma gaskiya dole fita. Ba yadda za a yi wani shege ya zauna daji ya ɗauki matanmu ya zo ya zina da shi. To ku kuma mutanen gari, Sunkani, Iware, duka ku ji. An sami hakimi guda, mai anguwa guda yana haɗa baki da barayi. Kuna ganin wai 'yan sanda suka bashi beli, sannan ya koma garin ku, kuna hauka ne? To daga yau ku ji, duk wanda aka kama shi a gari yana haɗa baki da 'yan fashi, to za mu kashe uwansa, za mu kashe ubansa, za mu kashe kaninsa, za mu kashe wansa. Kuma 'yan sanda ku ji, mun yadda ku 'yan sandan Najeriya ne, za mu ba ku darajanku. Amma da muka gani ɗan sanda ya kama kidnapper ya sake shi, mu kuma za mu unknown gunmen na Igbo. Ba yadda za a yi mu zauna ba za mu yi bacci a gidajenmu ba. Talaucin da muke ciki ya ishe mu. Ba za mu bari wani kuma ya kara ba. Don haka zan kara. Bororo, Ardo Ardo, dukkanku mun san kun san wayanda suke yin abin nan. Ko ku haɗu ku yi maganin abin nan, ko kuwa mu kuma za mu nemi maganin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka sake kama wani, za mu shiga dajin nan, duk Bafulatanin da muka haɗu da shi, mu kashe shi, ba mu tambayi sunansa ba.
You are a living witness. Government is doing everything possible, you know, to calm down this thing. You are a living witness what happens just 3 weeks ago. There are a lot of progress, and also Mr. President is on it, and I believe we are going to succeed at the end of the day. I also want to urge Nigerians to also stay behind the president and supporting for the fight against insurgency.